Na gaskiya.
To ai Hajiya, ba wani labarin da ya wuce wanda na baku a baya. Abin nan da na gaya muku dai shi ne dai ya faru da ni, kuma gaskiyan al'amarina na gaya muku. Hajiya, ba zan munafurce ku ba, ba zan maku ƙarya ba.
Kin san meye dalilin da ya sa na tambaye ki? Kin ga dai Kabiru auren ki yake so yayi. Sannan mu dukan mu babu wani mai tabbacin cewar baki da aure, Ladiyo. Kar a zo a yi al'amarin nan ya zo ya zama kina da aure. Mu zo al'amari ya cakwarkwaɗe mana. Shi ne dalilin da ya sa nake so ki gaya min gaskiya in kin san kina da aure, don Allah ki faɗi min.
Wallahi Hajiya, ban da aure. Wallahi da ina da aure da zan gaya muku.
Shikenan, ki daina kuka. Bai kai na kuka ba, ki yi haƙuri. Na gama abinci. In kin gama sai ki zo ki ci abincin, kin ji ko?
Ki isa ba mara kunya, sai kin gama wanke wanke tas, kin yi aikace aikace na, sannan zaki ci abinci a gidan nan. Ki wanke kwanukan nan tas, ki share min nan gaba ɗaya. Ba ke ba abinci yau, sai kin gama aikin ki tas sannan zaki ci abinci. Na gaya miki. Ke ko me kika babbata rai, ki bata rai haka, menene?
To ma ba Ladiyo ba ne ta tashi, kin ga faɗan abincin da ta bani faɗan kaɗan, gashi nan kuma na ci ban ƙoshi ba.
Yanzu wani abinci dan abinci ta zuba miki kika ci baki koshi ba? Ta ban min ke da yunwa kin tashi ki je ki kwashe abincin nan tukunya ki cinye tas, kake ba komai a tukunya na har kanzan ki karkare ki kankare. Ba ita ba abinci a gidan nan yau. Tafi ki maza ki kwashe shi maza. Inye? Wato so take ta kashe min yar kenan ko? Kamar yadda ita ma ta uwar ta mutu ta bar ita a mace. Ai wallahi bata isa ba. Ɗiban ruwa tun safe kina can kina yawon barbaɗa ko yawon gantalinki ko yawon iskanci ko? Kin bullo da wata harka yanzu na ha'inci a gidan nan, duk aikin da na miki sai kin ga dama ki kawo min ko? To bari in gaya miki. Kin ga wa'annan randunan? Duk sai kin cika su da ruwa a gidan nan yau. Kwanukan can duk ki wanke min su, ki share min gidan nan. Sannan ki ɗebi rago abincin da kika rage a tukunya ki ci.
Wallahi ba laifina ba ne ba. Wallahi wajen ne da layi shi yasa.
Ke min shiru maƙaryaciya. Ni dai na gaya miki da sai kin ma aiki na gaba ɗaya sannan zaki cika randunan, sannan ki wanke ki sannan ki ci ki ɗebi rago abincin da ki ci, na gaya miki. Mara mutunci.
Umma, ga na zo.
Abin da ya sa na kira ka, saboda abubuwan da kuke ma yarinyan nan, kuke azabtar da ita. Ba zan ce kai kaɗai kake azabtar da ita ba, domin har tare da mahaifiyarta. Kuke azabtar da yarinyan nan, ku hana ta ci, ku hana ta sha, eh? Ku sa ta aiki. Mai sunan bala? Me isa irin haka?
Kuma duk sanda na mata magana sai ta dinga kai ido na ma tana wani gangan tsare mun baki.
To ai dama tarbiyyar da za ku yi ma yarinyar da kuka ce ba ta da kunya, tarbiyya ai a wurin ku take. Kan ma duk a wurin mahaifiyarta. Ai Mahaifiyarta ma ita ya kamata ta yi tarbiyya domin kai ka tafi nema. Mai suna malam, ina gaya maka, ranar da Allah ya tashi dankar ka ba za ka ga da kyau ba fa. Ba za ka ga da kyau ba fa. Ina tabbatar maka da wannan magana, ni mahaifiyarka ce, ba zan maka baki ba. Amma
Ka zo, ina son magana da kai yanzu.
Ina zuwa.
Iye, isasshiya.
Gogo, yi haƙuri in je in ji abin da za ta gaya mun na dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, kai da ɗanka a rayuwar nan ta Ubangiji. Ni da ɗana in haifi ɗan ya girma ya zo ya fi ƙarfi na, ka auro matar da za ta fi ƙarfinka. Ina maka magana. La lillahi wa inna ilaihi raji'una, Ubangiji kare alƙadarin wannan mata nan albarkan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka taimake ni akan wannan yaro. Allah ka taimake ni akan wannan yaro, ka juyo min da hankalinsa. A kai na an gaya masa magana ya ji dan darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. To, kin ga matan nan ba ta da tausayi, ba ta da imani. Idan ita ba ta yi miki ba, za ta sa a miki. To kuma yanzu in kin tafi ina za ki?
Inda Allah ya so. Na san duk inda na je Allah ba zai tagayyara ni ba. Domin gwaggo idan ban tafi ba, wata rana sai kin sa gawana a gaba. Kin yi kuka mara amfani. Na tabbata matan nan duk ta sa a kashe ni ba za su ƙyale ni ba. Ni dai addu'a nake so kawai ki.
Haka yake. To amma in ban tsare miki ba, kuma ba zan iya hana ki ki tafi ba. Ubangiji Allah ya tsare ki. Ki yarinya ce kamalalliya, makaranciyar Ƙur'ani, mai hankali, mai nutsuwa. Mun miki tarbiyya mai kyau. Da Allah in an tafi a kama kai. A kama kai, Allah ya tsare ki.
Amin.
Allah ya kare ki.
Amin gwaggo. Amma gwaggo ban da wani lokaci da ya wuce da asuba. Domin idan ba da asuban ba, ba lokacin da zan bar gidan nan, saboda lokacin ne suke bacci.
In Allah ya yarda zan zo da asuba, da an sallace gari ya yi sha, zan zo in buga miki ƙofa. In raka ki. Tafi. Allah ya tsare ki.
Shine kika fara wankin baki ɗebo kayan ƙanwarki kin haɗa da su ba ko? Me yasa ba kya ji ne?
Yi haƙuri, wallahi na ɗauko naki na tamma mantawa ne.
Kina da wani aiki a gidan nan banda aikin mu? Kina da wani aikin tambayar ki nake yi? To ki mai da hankalinki. Kuma duk aikin gidan nan yau ke zaki na gaya miki. Kina gama ki shigo ki same ni a ciki yanzu. Mara kunya banza a banza. Shige mu je.
Sai ki yi ki gama kai ki tashi banza kawai.
Yi tunanin abin ma zai tsauri haka ba.
Wallahi aini abin ya mun daɗi sosai. Yanzu ma ya riga ya sanar a gidansu, sun gama magana komai, abin da ya rage kawai sai aure.
Amma Hajiya, idan kika ganta, a nan ne za ki gane cewa ko ta taɓa aure ko bata taɓa aure ba.
Na yarda da ita, ba ta da wata matsala don ba ta kama da marasa gaskiya ba gaskiya. Wallahi cikina nake mun ciwo tun da safe da na tashi.
Sannu Hajiya. Gani nake kamar an haɗu.
Wash. Wayo, la ilaha illallah.
Sannu. Sannu Hajiya.
Ya nake kai na ciki.
Wato dakta, idan na je filin bal ina training shine kaɗai abin da yake mantar da ni ga wannan abin da yake damuna. In ba haka ba kullum a cikin damuwa da tunanin wannan lamarin nake.
Ah, kar ka damu. Za a iya cire cikin a saka wata.
A sa wata? Kamar ya iya cire ciki daga jikin wata macen a sa a wata?
Za a iya cirewa. Yanzu akwai wata na'ura da ake cire ciki daga jikin wata a dasa wata. Ka san kullum ci gaba ake samu. Kuma akwai ƙwayoyin da Hajiya ta sha a da, wanda ina jin su ne sanadiyyar lalacewar mahaifarta. Amma yanzu wata macen za ku samu wadda za a dasa wa cikin. Kun ga sai ta raini cikin har lokacin da za ta haife shi. Kun ga idan ta haife shi sai ku karɓi ɗanku daga hannunta.
Hello, doctor.
Hello?
Matarka ce ke magana.
Wace matar tawa? Asma'u wai?
A'a, ba korarriyar matarka ce ke magana ba. Dawwammamiyar matarka ce ke magana. Wacce take ɗauke da buhu-buhu na ƙauna, tanar maka so da ƙauna. Wanda za ta kula da rayuwarka har abada.
Ke dalla dakata. Nan ma an turo ki ki nuna min irin tarbiyyar gidanku ne ko kuma kike nufi da ni? Ba fa mahaukaci ba ne.
Ba na bugo maka waya don na baƙanta maka rai ba ne. Na kira ka ne don in faranta maka rai, in tuna maka da maganan aurenmu.
Dalla dakace ni. Ni fa ba mahaukaci ba ne. Kuma ba yadda za a yi na auri mahaukaciya ballagaza wadda ba ta san me take a rayuwa ba kamar ki. Yawwa, ina da tunani, kuma kada ki ƙara kira na a waya.
Hello?
Ba na santa. Kuma kar ki ƙare min wannan magana, don wannan magana ba mai yiwuwa ba ce.
In ba haka aka yi ba, to ya kake so a yi, Alhaji?
To kin ga, dan Allah ki kwantar da hankalinki. Maganan nan dai a cire cikinki a saka wata mace. Matar da za ta yi mana wannan aikin ba wahala ba ne. Yanzu da na shiga ƙauyen mata sai in dintso 10 in taho da su wadda duk aka ga za ta yi a ɗauko a bata na biya a reni cikin nan idan an haifa ba mu abu mu. Ba shi kenan ba.
Menene aibin Ladiyo? Menene idan ka auri Ladiyo? Menene idan ka taimaka wa Ladiyo? Ka aure ta? Mun yarda da tarbiyyar yarinyar nan. Daga ganin yarinyar nan a gidan tarbiyya ta fito, ba ta da wani abin da ya zama na aibu wanda zai sa ba za a aure ta ba, Alhaji.
Wai Hajiya, me kike so in ce da Kabir?
Kabir, mun fasa bashi. Gida bata ƙoshi ba za mu kai dawa ne? Ai ba zai yiwu ba.
Ni ba ni da buƙatar in ƙara aure gaskiya a daina min maganar nan. Ba zan ƙara wani aure ba ni.